Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 73. A wannan karan za mu tattauna game da abin da wato ƙaryata abin da Donald Trump ya faɗa. Donald Trump da ya yi ikirarin cewa Amurka ta kai hare-hare akan na'urorin tsaro na sararin samaniyar Iran, inda ya ce sun kai hari akan radar-radar da na'urori waɗanda Iran take kare kanta daga hare-haren samaniya da wanda take samun bayanan sirri a mashigar Hormuz. Inda muka ce Trump ɗin ya kira haka da matakin kare kai duk a ƙoƙarin karya takunkumin Iran a mashigar Hormuz. To sai dai Iran ɗin ta musanta wannan ikirari ba da jimawa ba. Kakaki na wato dakaru na Iran ya fito ya yi magana, ya musanta abin da Donald Trump yake ikirari, inda ya wasu maganganu ga tarjamar su da ma'anarsu kamar haka. Abin da makiya suke faɗi cewa wai sun lalata na'urorin tsaron samaniyar ƙasarmu, wannan ƙarya ce tsagwaranta, domin kuwa Iran tana da ƙarfin soji da ƙarfin tsaron sararin samaniya sama da lokacin da aka fara wannan yaƙin a ranar 28 ga watan Fabrairu na wannan shekarar ta 2026. Haka kakakin dakarun kare juyin juya halin Iran ya faɗa a cikin wata sanarwa, inda yake maganganu masu kaushi kamar da kuke ji game da abin da Donald Trump ya ikirari na ƙaryata game da musanta abin da Iran ɗin a Amurka ta ikirari na cewa su lalata na'urar tsaron samaniyar Iran, tare da tabbatar da cewa tsaron su ma ya fi na baya ƙarfi. Wannan abin da ya faɗa abu ne da kafin ya faɗi dama tun a baya wani bincike da wata cibiyar leƙen asiri ta Amurka ta yi ya tabbatar mata da cewa Iran ta dawo da ƙarfinta sama da baya, sama da lokacin da aka fara wannan yaƙin. Sannan duk makaman da ake lalata musu, suna ƙoƙarin sabunta waɗannan makaman su sake samar da su sama da yanda suke a baya. Misali, idan Amurka ta kai hare-hare ta lalata wasu makamai guda 200 misali, to Iran za ta yi ƙoƙari a cikin ƙanƙanin lokaci ta samar da kamar guda 600, ta linka wato yawan waɗannan makaman kamar sau biyu ko sau uku. Haka Iran take yi. Da haka Iran ta ƙara ƙarfi sama da da. Ƙarfin soji, tana ƙara ɗaukar sojoji, da ƙarfin ƙere-ƙere, ta ƙara farka wajen samuwa da kanta ƙere-ƙere na makamai da tanadi na makamai masu linzami sama da baya. Wannan shine abin da yake wahalar da Amurka a yanzu. Abin da Donald Trump ya faɗi a baya cewa baya son dogon yaƙi, yaƙin da baya ƙarewa, ya fara nuna gajiyawar Amurka a cikin yaƙin, da yadda Iran ɗin take so ta jan Amurka har ta kai ta matakin da Amurka ɗin ba za ta iya ci gaba da yaƙin ba. Bayan kakakin rundunar kare juyin juya halin Iran, shi ma shugaban kwamitin tsaron ƙasa da harkokin waje na majalisar dokoki na Iran ya maganganu masu matuƙar kaushi na suka ga Amurka tare da nuna gajiyawarta a cikin wannan yaƙin. Ga abin da yake faɗi, ga ma'anar abin da yake faɗi cikin tarjamar Hausa. Rushewa ce gagaruma a tarihi ta riski Amurka. Guduwar sojojinta daga filin daga a fafatawar da ake a yankin Gulf tare da kai hari akan sansanoninta da ke Gabas ta Tsakiya, gami da rusa su, gami da rufe mashigar Hormuz, mummunan bugu na mutuwa da ƙarfin kamu na dakarun Iran su ne suka haɗu suka kiɗima Donald Trump, suka rikita shi yake wasu irin abubuwa na make-make da tufka da warwara waɗanda suke da matuƙar nisa daga asalin tattaunawa. A ƙarshe ya rufe maganarsa da cewa duka waɗannan abubuwa na make-make da tufka da warwara da Donald Trump yake yi sun samo asali ne daga ragwantaka da ƙwacewar lissafi. To Allah muku rahama, ku duba irin waɗannan maganganun masu kaushi waɗanda suke nuna gajiyawa sojojin Amerika. Na ɗaya, siffanta su da ainihin guduwa. Sojojin Amurka sun gudu. Na biyu, sun gaza wajen kare sansanoninsu, Iran ta kai musu miyagun hare-hare. Na uku, sun yi barazanar karya takunkumin Iran amma sun gaza. Gashi Iran ta ƙaƙaba takunkumi a cikin mashigar Hormuz, Amurka ba ta yi nasarar lalata shi wannan takunkumi ba. Duka waɗannan abubuwa waɗanda ya lissafa, a cewar sa su suka haɗu suka sa Donald Trump yake irin waɗannan maganganun. Maganganu ne na tufka da warwara da shirbici waɗanda suke nuna ragwantaka da kuma ƙwacewar lissafi. Mana duka waɗannan magana suna nuna Amurka ta gajiya, sannan kuma lissafi ya ƙwace mata. Ba shakka irin waɗannan kalaman masu kaushi a irin wannan lokacin na yaƙi, kamar da muka faɗi a shirin da ya gabata, yana nuna isar Iran, yana nuna bunƙasar ta, yana nuna abin da ta sani akasin abin da kafafen yaɗa labarai musamman na Turai suke yaɗawa. Shine Iran tana da masaniyar irin raunin da take jazawa Amurka Da irin nasarar da take samu a cikin yaƙin, gagarumar nasara, da irin faduwar da Amurka take. Ku duba yadda suka siffanta sojojin Amurka da guduwa. Tunda har suka siffanta su da guduwa, wannan ya nuna cewa a hare-haren da Amurka take kaiwa a waɗancan sansanoni, tana kai hare-hare ne a guraren da sojojin Amurka suke gaza kare waɗannan hare-haren, ƙarshe suke guduwa suke barin waɗannan yankuna. Kamar da a mashigar Hormuz ɗin ma, abubuwan da ke wakana, Iran tana nuna yadda sojojin Amerika suke gaza kare kansu daga harin da Iran take kaiwa jirage, ƙarshe dai ko da sun zo an fafata, abin da suke iya yi guduwa ne. Duka waɗannan abubuwan a dunkule ya kira su da suna wata gajiyawa ce ko wata rushewa ce ta samu Amurka a tarihi. Mana Amurka da take ikirarin ita ke mulkin duniya, domin ko bata faɗa ba dai ta nuna cewa ita ce tafi kowa ƙarfi, haka kamar da'awar mulkin duniya ne. Amurka da take jin za ta sa kowa ta hana kowa, to Iran tana nuna wa duniya cewa tarihi ya zuwa Amurka wanda bai taɓa zuwa mata ba, shine ta fafata da Iran, Iran ɗin ta mata tauri, ta kunyata ta, ta hana ta cimma manufarta daga cikin manufofin da suka sa suke fafatawa, sai asarori ma da take ci gaba da sababa Amurka na soji da asarori na tattalin arziki. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duk waɗannan maganganu sun zo a daidai lokacin da musayar wuta ke ci gaba da ƙara kamari tsakanin Amurka da Iran. A halin yanzu abubuwa da yawa na ci gaba da wakana. Bari mu leƙa mu ga me ke faruwa zuwa yanzu. A shirin da gabata mun ambata muku irin har-haren da Iran ta kai akan wato ƙasashen da suka hada da Kuwait da Jordan da ainihin Al-Bahrain. Har-hare na ramo gayya, wanda muka ce har-haren a sansanoni ɗaiɗai kusan guda 18 da Iran ta lissafa, na nufin har-haren sun faɗaɗa a yankuna da dama. To ƙasar Kuwait a wancan shirin ba mu faɗi ko tasirin da harin Iran ɗin ya mata ba. To daga baya ƙasar Kuwait ɗin ta sanar da yanda Iran ta harba mata jirage marasa matuƙa cikin awanni 48 ɗaiɗai har guda 24. A taƙaice kusan adadin rabin yinin, ko in ce a cikin kwanaki 2, Iran ta harbawa wato ƙasar Kuwait jirage marasa matuƙa adadin kwanaki ɗaya, domin awa 24, wato awa 48 da ta yi tana lugudan jirage marasa matuƙa, ƙasar Qatar ta tabbatar da cewa guda 24 aka harba mata, idan adadin da ta faɗa iya haka ne. Idan kuma ya haura ragewa ta yi, to wannan kuma wani abu ne daban. A taƙaice dai ƙasar Qatar ta yi kirari da harba waɗannan wato jirage marasa matuƙa a sararin samaniya ta daga Iran, kamar da kakaki na ma'aikatar tsaro ta Kuwait ɗin ya bayyana haka, cewa sojoji sun yi iya bakin ƙoƙarin su wajen shan gaban waɗannan jirage marasa matuƙa wanda Iran ta harba musu guda 24 cikin awanni 48. Manjo Janar Saud Abdulaziz Al-Utaibi ya ƙara da cewa hare-haren Iran sun haifar da ƙananan asarar kayayyaki ba tare da wani wato an samu wata asarar rayuka ba. Taƙaice dai sun kore wato harin, sun tabbatar da ya ɓanna, amma sun kore kasancewar harin ya bai ga asarar rayuka. Haka zalika ya ambaci cewa rundunar soji ta tabbatar da ci gaba da gudanar da ayyukan soji waɗanda suke lafiyayyu, ingantattu, domin ba da cikakken tsari don ganin sun kasance a cikin cikakken shiri domin samuwa da ƙasa zaman lafiya da ingantaccen aminci. Ta yawan masu kallo, Allah muku rahama, haka harin Iran ya tasiri akan ƙasar Qatar kamar a ƙasar Kuwait, kamar da kake gani ya cirewa ƙasar aminci, kuma an dakatar da hawa da saukar da me ake cewa sauka da tashin jirage. Daga baya aka sanar da dawar aikin jirage a filin jirgin ƙasar. To Allah muku rahama, ya kuke gani a irin wannan yanayin? Ko kuna ganin wannan yaƙi zai zo ƙarshe a wannan yanayin da ake kwan gaba kwan baya a wannan lokacin? Muna ganin cewa abubuwan da ke faruwa kusan suna ci gaba da maimaita kansu ne, kuma duk da sabbin abubuwa na shigowa, to amma dai wani ci gaba ake samu a cikin wannan tattaunawa? Har yanzu babu wani takamaiman ci gaba, domin ba ta yadda za a ce an samu ci gaba a wata tattaunawa ta kawo ƙarshen yaƙi alhalin yaƙin bai dakata ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abu mafi hatsari da aka gargaɗi Trump tun gabanin wato faɗawa cikin wannan yanayin. Aka buƙaci ya kasance za a tattauna ne a ƙarƙashin inuwar zaman lafiya, ba ƙarƙashin inuwar kai hare-hare ba. To amma Trump ya zaɓi hakan, wanda wannan mataki ne mai kamar wahala wanda zai ke daƙile, ba zai matuƙar wahala a kai ga cimma matsaya, dole zai ke daƙile shirye-shirye na zaman lafiya. Kuma wannan makirci ne da ake gani, wato makircin Netanyahu ne, Benjamin Netanyahu, wanda shi ne wanda ba ma ya so yaƙin ya ƙare, yana so ya ja kafa har zuwa lokacin zaɓe saboda manufofinsa na siyasa. Kamar da masani Lorenzo Kamal, farfesa a fannin tarihi a jami'ar Turin, ya yi nazari game da wato shi wannan yaƙi yanda yake kwan gaba kwan baya, sai yayi kamar zai dakata sai kuma ya dawo ya ci gaba, inda bincikensa ya tabbatar masa da cewa wato Benjamin Netanyahu shine yake ƙara rura wutar yaƙin, yana renon yaƙin ne, yana so akalla ya kai har lokacin zaɓen Isra'ila wanda za a gabatar a watan Oktoba na wannan shekarar ta 2026. Farfesa yana ganin cewa Netanyahu yana son ya ja yaƙin ne kai har lokacin zaɓe don ya kamfen da hakan, domin ya gamsar da Yahudawa cewa shi ɗin ya yi jarumta, ya bajinta A cikin wannan yaƙi ya sa Amurka, ya ja Amurka cikin yaƙin da ya tsayi tsakaninta da Iran, duba da kasancewar Iran ita ce ƙasa mafi girma wacce take barazana ga wanzuwar haramtacciyar ƙasar Isra'ila. Da haka ana kallon hakan a matsayin manufa ta siyasa. Shi yasa wannan tattaunawa ɗin da ake yanzu ma, a cewarsa, kwata-kwata ba ta da wani amfani, domin ana tattauna ne ba da nufin wato cimma matsaya ba. Dalili ko a mahangarsa, wannan wata dama ce da haramtacciyar ƙasar Isra'ila ta samu shine a wannan gwamnatin ta Donald Trump, kasancewar Trump shine wanda ya tsaya tsayin daka, ya taka rawar gani mafi girma wajen bawa 'yan mamaya dama su ƙarfafa su kai matakin da suka yanzu. Ya yi abubuwa da yawa a gwamnatinsa. Misali, mun faɗi cewa shine ya ba su birnin Kudus. Birnin Kudus na Falasɗinawa ya ƙwace ba Isra'ila, sannan ya ɗauko ofishin jakadancin su daga Tel Aviv ya da shi cikin Kudus ɗin. In ka so ka iya cewa Donald Trump shine ya ƙwace masallacin Aqsa, domin bawa Isra'ila birnin Kudus a matsayin babban birninta shine wato shelanta ƙwace masallacin Aqsa mafi girma. Da haka Donald Trump shine wanda ya musu wannan. Da haka suna kallon gwamnatin Donald Trump a matsayin wata dama ce da idan ta wuce kamar ba za ta maimaitu ba. To da wannan ne yake gani, farfesa yake ganin wayar da aka ce an yi tsakanin Benjamin Netanyahu da Donald Trump, sun tattauna hatta kai ga wato Trump ya zazzagi Netanyahu, ya ce masa mahaukaci, ya ce duka wasan kwaikwayo ne kawai aka shirya tsakanin Donald Trump ɗin da shi Netanyahu ɗin dan a shashantar da hankalin mutane. Cewa masu kallo, Allah muku rahama, amma game da ƙasashen da ke gefe da ma waɗanda abin ya shafa, menene martanin su game da abin da ke wakana? Ƙasar Rasha ta yi kirarin cewa wannan yaƙi da ake yana cikin wato abubuwa barazana mafi girma da take tunkaro duniya na faɗawa duniya cikin matsalar tattalin arziki, kamar da Donald Trump ɗin, afwan, Vladimir Putin ɗin ya kira ga Amurka da Iran ɗin da lallai ne ya kamata su gaggauta dawa kan tattaunawar zaman lafiya bayan waɗannan miyagun har da suka faru a tsakaninsu cikin dare da abubuwan da suka wakana a yinin yau. Haka zalika kakakin Kremlin Dmitry Peskov, wato mai magana da yawun fadar shugaban ƙasar Rasha, Dmitry Peskov, shi ma ya gargaɗi inda yake cewa muna kira ga dukkan ɓangarorin guda biyu na Amurka da Iran gabaki ɗaya da su yi taka tsantsan a cikin wannan rikici, su yi ƙoƙari su koma kan teburin shawara. Wannan shine shawarar da ya ba da, tare da tabbatar da cewa ci gaba da wannan rikicin zai haifar da ƙarin mummunan sakamako ga yanayi na duniya, zaman lafiyar duniya da tattalin arzikin duniya gabaki ɗaya. Ba shakka wannan martanin na Rasha abin dubawa ne, kuma abin da ya kamata a ce sauran ƙasashe sun kira ƙasashen biyu kenan, domin abin da ka iya biyo baya, kamar da muka faɗa, ba mai daɗi ba ne, abu ne da zai tasiri akan kowace ƙasa da taɓa tattalin arzikinta, kuma zai iya zama fargaba ga tsaron duniya, domin yaƙin zai iya faɗaɗa ga sauran ƙasashe. Misali, idan muka ɗauka ƙasashen da Iran ta kai musu hari a matsayin martani ga Amurka, misali muka ɗauki Kuwait, wacce ta kwashe kwanaki 2 Iran tana mata lugudan wuta, kuma harin ya ɓanna. Jordan, harin Iran ya yi ɓanna, ya lalata jirage. Haka zalika a Bahrain. Domin kuwa haɗaɗɗiyar daular Larabawa UAE ta yi Allah wadai da waɗannan hararen da aka kai a ƙasarta da ma Bahrain da ma Kuwait da Jordan gabaki ɗaya. A cewar su, waɗannan har-hare ne da suke tada ƙiyayya, suke barazana ga zaman lafiya, suke tozarta da keta haƙƙin ɗan adam. Ku duba irin waɗannan kalamai masu kaushi waɗanda aka ji daga wajen wato ma'aikatar harkokin waje ta haɗaɗɗiyar daular Laraba, wato ƙasar wato me ake cewa Dubai kenan, haɗaɗɗiyar daular Laraba. A taƙaice dai, ƙasashe na duniya sun yi martani daban-daban da wanda suke ciki har da ma waɗanda suke cikin yaƙin. Da haka irin waɗannan kalaman su za su taimaka wajen farkar da mayaƙan duka ɓangarori guda biyu ɗin daga abin da suke shirin faɗawa. Sai dai tunda har ta bayyana, ba zai ɓoyu ba ga dukkan ƙasashen da suke waɗannan kalamai cewa Isra'ila ita ce tushen matsala. Me zai hana su yi kira ga Isra'ila kai tsaye, su yi matsin lamba ga Isra'ila a fili, sannan kuma su yi matsin lamba ga ita kanta Amurka ɗin kan cewa ta dawo daga biyewa Isra'ila cikin azarbaɓin da Isra'ila take janta zuwa ga ainihin abin da zai kawo zaman lafiya ba a Gabas ta Tsakiya? Da haka duka tushen waɗannan matsaloli gaba ɗaya Isra'ila ce. Duk wani abu da za a faɗi, ita kanta Amurka ɗin tana yi ne don cika muradun wato haramtacciyar ƙasar Isra'ila, wacce ake so a faɗaɗa mamayarta a Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.